Taqallubuka bis sajidina, jujjuyawanka cikin masu sujada. Wa fil Muwatta, ya zo a cikin Muwatta, anhu alaihi salam: inni la arakum, annabi ya ce ni wallahi ina ganin ku, min wara'i zahari, a bayan bayana. Wa nahu, misalin sadan Anas, bi sahihaini. An Aisha radiyallahu anha, Aisha dan Allah ya tabbata gare ta, mutum kala ta ce ziyadatun, ƙari ne, zada Allah, Allah ya ƙara masa, iyaha, ita, fi hujjati, a cikin hujjarsa. Wa fi ba'd riwayati, a cikin sashen riwayoyin, ala ruwayatul ayn, an ɗauki shi a ganin ido ne ba gani na zuciya ba. Wa huwa qawlu Ahmad ibn Hanbala, wannan shi waɗannan ya zama ala hadal haddi, bisa wannan haddi. Wa balagatuhum, balagan su, ala hadal namadi, bisa wannan zulmi. Wa aksaru, da yawan, istimali, awatar wasu, haula, waɗannan lafuza. Ista'amalaha, annabi ya awatar da lafuza, ma'ahum, tare da su ne, ya bayyana, don ya bai lin nasu, ga mutane, ma nuzila, abin da aka sauka ne zuwa gare su. Wani hadisan nasu, don ya tashi da mutane, ma malum, da abin da suke sani. Waka kauli, kamar faɗin manzon Allah a cikin hadisin da ya yi na Adiyatar Sa'adi: inna yadal uliya, hannun sama, hiyal mulkiyatu, ita ce mai bayarwa, wa yadu sufla, hannun ƙasa kuma, hiyal mu'atu, ita ce abin bayarwa, wato wadda aka ba. Almulkiyatu mai bayarwa, yadul ila kenan. Almu'atu wadda ta karɓa, yadu sufla kenan. Qala, ya ce, wa kallama na Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Wannan ba luggan mutanen Makka ba ne, amma annabi ya mana magana da luggan mu don mu gane. Akwai hadisi da ya zo, hadisin Amir bin Abi Mani, hina sa'alahu, yayin da ya tambaye shi. Fa qala lahu nabi sallallahu alaihi wasallam: sal anka, tambaya, anka gabarin ka, wato ka tambaya abin da kake irin lugar su kenan. Ai sal amma shi'ta, ka tambaya abin da ka so. Amma sal anka nan shine luggan Bani Amir. Wa amma kalamu, amma maganganun manzon Allah al-mu'tad, abin sabawa, wa fasahatu, da fasaha sa, al-ma'lumatu, sanannu, wa jawami, da taron kalmominsa, wa hikamihi, da hukuncensa, al-masurata, abin ruwaitowa. Wa qad allafa nasu, mutane sun yi a cikin ta dawawin, diwani da yawa. Wa jami'at, an tara, fi alfaziha, a cikin lafuzan ta, ma'aniha, da ma'anonin ta, kutubu, littafai. Wa minha, yana daga cikin ta, mimma la yu'aza, abin da ba a iya dauranta da fasahatan fasaha, wala bara, ba a bijiro masa balagatan balaga. Ka kauli, kaman faɗin manzon Allah: al-muslimuna tatakafa'a dima'uhum, wato musulmi jininsu yana zama jinin juna, ma'ana yana zama daidai da daidai. Yas'a bi zimmatihim adnahum, kuma bayan su yana tafiya da alƙawarin su. Wa huwa yadun ala, wa hum yadun ala man siwahum, su yadun a nan ƙarfi ne, wato jama'a ne, ala man siwahum, bisa wanda ya wakilce su. Wa qawlihi, da wani manzon Allah ya ce: annasu, mutane, ka asnanil mishti, kaman bakin matsefi ne, baki hagu, kamar yadda yake kai ɗaya, duk inda matsefi yake za ka shi bakin shi kai ɗaya. Wal mar'u, mutum, man ahabba, yana tare da wanda yake so. Wala khaira fi suhbati man la yara laka ma tara lahu. Annabi ce ba alkhairi kai aboki da mutumin da baya ganin irin abin da ke gani a wurinsa. Idan kana ganin daraja a wurinsa, shi baya ganin daraja a wajenka, to ba aboki ba, zai girmama ka ba kenan. To ga magana ne a cikin takaitan, ba alkhairi kai aboki da wanda baya ganin abin da kake gani a wurinsa. Wannan su mutane ma'adinin, ma'adinai ne, wato ma'adini duk abin da ake haƙowa a ciki, duk abin da ma'adini ya tara shi ake haƙowa. Akwai ma'adini na gwal, akwai na zinari, to haka mutane suke. In ka ga mutum yana fitar da alkhairi, to alkhairi ne a cikinsa. In ka ga sharri, sharri ne a cikinsa. Shi ma'adini, kamar ma'adini ne. Wa man halaka imru'un Arafa qadrahu, mutum wanda ya san matsayinsa bai taɓa halaka ba. In ka ga mutum ya halaka, to bai san matsayinsa ba. Wal mustasharu mu'taman, duk wanda aka ce an ba shi shawara, to an amince da shi. Duk wanda ya ce wannan ina shawara da kai, to ya amince da kai. Wa huwa bil khiyari, shi yana da zaɓi, ma lam yatakallam, matukan bai magana ba. Wa rahimallahu abdan, annabi ya ci gaba da cikin maganganunsa, Allah ya ji kan bawa, qala khairan, wanda in zai magana yakan faɗi alkhairi, fa ganima, ya samu ganima. Au ko kuma a bai faɗa ba, sakata, ya shiru, fa salima, ya zauna lafiya. Da wani manzon Allah: aslim taslam, miƙa wuya ka zauna lafiya. Wa aslim, ka musulunta, yu'ti.